Ni da yayana, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin fusata ya yo kanta da gudu, ta ruga falon tana ƙyaƙyatawa. Ya tsaya tsakiyar ɗakin haɗe da riƙe ƙugu yana mamaki. Gyaɗa kansa yayi ya koma ya zauna ƙasan kafet. Da kansa ya haɗa abincin ya ci ya ƙoshi. Ya tura kwanukan, kanan ya miƙe domin gaida iyayensa. Ko da ya isa ɓangaren iyayen nasa, abin da ya gani ya ɓata masa rai. Sayyada da Suleiman kujera ɗaya, two-seater, suna zaune suna hira. Ita kuma Luba na kwance tsakiyar kafet tana kallon su jefi-jefi, tana sa musu baki. Da ƙyar ya daure ya isa inda suke. Hannu ya miƙa wa Suleiman ɗin suka gaisa. Babu yabo babu fallasa. Ya zara hannunsa tare da watsa mata wani irin kallo. Jikinta ne ya yi sanyi, sai ta rage dariyar da take yi, ta shiga hankalinta. Ɗakin mahaifiyar tasu ya nufa suka gaisa. Sai ya lura da ita kamar ba ta son su haɗa ido. Don haka bai ja wata doguwar magana ba ya fito. Ba tare da ya kalli inda suke ba ya kama hanyar fita. Yana ji Luba na masa wasa, bai tanka mata ba. Mungun haushin mijinta yake, ya rasa gane me yake damun Suleiman. Son matansa ya yi yawa, idan da yana ɗaukar Sayyada 'yar uwarsa, to yanzu kuma da take aurensa ai ya kamata ya kama kansa, tunda yanzu kamar a matsayin suruka take a gurinsa. Amma saboda tsabar zubar da girma ya zage yana dariya da ita. Harabar gidan ya zauna gurin hutawa, yana duba saƙonnin abokan shi. Kaftan Habu ya kira shi a waya, cewar ya fito yanzu-yanzu. Labari ya same su cewar an samu wani ɗan Boko Haram ya shigo kasuwar bacci kuma ana zargin a nan ya kwana cikin tasha. Daga jin wannan magana sai ya yi zumbur ya miƙe. Ɓangarensa ya nufa domin shiryawa. Tsaf ya shirya jikinsa da kayansu na sojoji ya fito. Sayyada na ganin shi cikin kayan aiki sai gabanta ya faɗi. Suleiman ya ce, ya dai, na ga ka yi shirin fita aiki. Kai ko ɗan hutun amarcin ma baka ɗauka ba? Wani irin kallo ya watsa masa kamar ya gargaɗe shi, sai kuma ya fasa. Hajiya Fatsima ta ce, da alama aiki ne ya tashi yanzu. Ya ce, eh mama. Nan ya zauna ya faɗa mata halin da ake ciki. Sayyada da jin wannan magana sai ta fashe da kuka. Yaya Sadam, don Allah kar ka je, kar su kashe ka. Falon ya yi shiru. Anty Luba ta ce, wallahi ni ma jikina ya yi sanyi Sadam. Sadam ya miƙe yana faɗin, addu'a kawai za ku dinga yi mana. Ganin ya nufi hanyar fita ya sanya Sayyada ta ruga a guje, ta rungume shi ta baya tana kuka. Wannan lokacin Suleiman ji ya yi tamkar ya harba Sadam, saboda kawai Sayyada ta rungume shi. Wai shin da me Sadam ya fi shi ne da Sayyada take son sa? Haƙiƙa yana jin bala'in ciwo a cikin zuciyarsa. Son da yake wa Sayyada ya yi yawa, kuma yanzu ya tabbatar da cewar ta yi masa nisa, tunda ta kasance matar ƙaninsa. Kuka take yi sosai, har sai da ta bashi tausayi. Ya ja hannunta suka fita. Motarsa ya nufa da ita ya buɗe suka shiga. Goge hawayenki, ya faɗa tare da miƙa mata hankicif mai ƙamshi. Bayan ta goge, sai ya miƙa hannu ta bashi. Maƙala kafaɗa ta yi. Ya ce, saboda me? Saboda ina son ƙamshinka. Don Allah yaya Sadam, kar ku je gurin nan ka ji? Ina son ka, ba na so wani abu ya same ka. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, kin gane ko Sayyada? Shi wannan aikin namu daban yake da sauran. Muna taimako da tsare rayuka da dukiyoyin talakawa ne. Kuma kafin mu karɓi aikin sai da muka yi rantsuwa da alƙawari kan cewar koman wuya, rana, zafi, ruwa, sanyi, za mu fito a duk lokacin da wata tarzoma ta tashi. Za mu taimaka ko da za mu rasa ranmu. Saboda haka, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same ni sai alkhairi. Hawaye take ta ce, to, ina roƙon Allah ya tsare ka.
Kuma ya baka nasara mijina. Murmushi ya yi irin wanda bai taɓa yi mata irinsa ba. Ya karɓi hankicif ya goge mata hawaye. Kanan ya miƙa mata ta karɓa tana murmushi. Shi ma murmushin yake yana kallon fuskarta. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta a hankali ya ce, "Ba ni na sha." Ta lumshe idonta tare da buɗewa. Sai ta ga fuskarta dab dab da tashi. Rintsa ido ta yi, gabanta na faɗuwa. Murmushi ya saki ya sakar mata fuskar. Ba tare da ya yi mata komai ba ya ce, "Ki je gida ki yi min addu'a amaryata." Ta buɗe idanuwanta tana kallonsa. Hannu ya zura ya buɗe mata ƙofar motar. Ta fito, ya ɗaga mata hannu. Kanan ya ja motar, mai gadi ya buɗe gate, ya figi motar a guje ya fice. Ta jima a tsaye a gurin tana kallon hanyar da ya wuce. Jiki a mace ta koma ɓangarensu. Ta kwanta inda ya kwanta jiya, ta ɗauki jallabiyarsa da ya cire ta rungume a ƙirjinta tana hawaye. Haka bacci ya ɗauke ta. Suleiman kuwa ganin Sayyada bata dawo ba, sai ya ji duk zaman gurin ya ishe shi. Tashi ya yi zai fita, Anty Luba ta ce, "Darling, yaushe za mu koma gida ne?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Duk sanda kika shirya komawa." Ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Yanzu ma a shirye nake." Tsaki ya ja ya fita, sai ta bi shi da kallo cike da mamaki. Auren soyayya suka yi da juna, amma tun da ta samu ciki ta rasa gane kansa. Wulaƙancin yau daban na jibi daban. Kwata-kwata ba shi da lokacinta sai aikin hira da 'yan mata a waya. Tawagar sojojin na shiga cikin kasuwar, jama'a suka soma watsewa. Masu sana'a da suka karkasa kayansu suka soma kwashewa. Sadam ya karɓi abin ƙara ƙarfin murya ya ce, "Kowa ya zauna ya nutsu, kuma ku daina kwashe kayan sana'arku. Bincike muka shigo, za mu tafi idan mun gama. Mu bar ku ku ci gaba da sana'o'inku." To, sai da suka ji wannan magana sannan hankalinsu ya kwanta. Su kuma sojoji sai suka watsu. Already wasu sun rufe gate ɗin gaba ɗaya ta baya, kuma sun tsare hanya. Sadam ya dinga kutsawa cikin rumfunan jama'a yana duddubawa, su kuma sauran suna zazzage buhunna na kayayyakin sana'a, duk wasu ɗaurarrun kaya sai da suka kwance suna dubawa, babu wata alamar ganin mutum. Duk faɗin kasuwar sai da suka bincike ba su gan shi ba. Sadam ya riƙe ƙugu yana kallon tarin jama'ar da suka yi tsuru-tsuru suna jimami. Ɗan Boko Haram ya shigo cikinsu ba su sani ba. Wasu daga ciki ma har sun yi alƙawarin cewa daga yau ba za su sake fitowa kasuwa ba har sai gwamnati ta shiga al'amarin. Daidai inda yake tsaye ƙarƙashin wata ƙatuwar kwata ce da aka rufe ta da slab. Kwatar tun daga farkon kasuwar take har ƙarshenta, kuma duk rufe take da slab. Babu zato Sadam ya yi tsalle ya gangara can gefe, kafin ki ce kwabo guri ya hautsine da hayaniya. Kowa na so ya tsira da ransa. Cikin zafin nama ya miƙe da gudu, ya nufi gurin. Kafin ya ƙarasa an jefo wani abu. Jama'a na dubawa suka ga bom ne. Sai ihu, gudu, karkace marasa ƙarfi sai faɗuwa suke yi. Ana tattake su, kowa dai na neman ya ceci ransa. Ba tare da wani tunani ba ya afka cikin kwatar. Can ya hango shi yana gudu. Cikin kwatar, ba ka jin komai sai motsin ruwa. Sa'ilin da gurin ya hargitse ne, aka samu wani wanda ya yi saurin mayar da slab ɗin da wannan ɗan Boko Haram ɗin ya cire, ya rufe gurin. Alhalin ya san Sadam na ciki. Jama'a sun yi diddifi bakin gate suna ihu. Ga gate a kulle. Marasa haƙuri kuwa ai har sun soma haura katanga suna dirawa ƙasa. Kaftan Habu ne ya zo cikin zafin nama ya buɗe gate ɗin. Ai kuwa jama'a suka dinga turereniyar fita. Kaftan Aminu shi ne ya yi jihadi, ya ɗauki bom ɗin a guje ya fita da shi can cikin bishiyoyi ya jefa shi ya bar gurin da saurin gaske. Sadam harbi kawai yake saki ta ko'ina.
Cikin ikon Allah ya yi nasarar samunsa a ƙafarsa. Ai kuwa a take ya zube a gurin, yana riƙe ƙafa. Sadam ya ƙarasa inda yake, cicciɓarsa ya yi ya saɓa a kafaɗa, ya dawo baya. Sai da ya zo ya ga babu hanya, ko'ina a rufe. Ya cika da mamaki. Ajiye mutumin ya yi ya fara ƙoƙarin tura slab ɗin domin ya samu hanyar fita. Inda a nan mutumin ya samu nasarar zare bindigar da ke jikin wandonsa. Ya saita kafaɗarsa ya sakar masa bullet. Ya juyo a fusace ya ɗauke shi da mari. Faɗuwa ya yi cikin kwatar, ya sanya takalminsa ya take masa wuya. Yana cije baki. Hannu ɗaya ya tura slab ɗin, kanan ya sunkuya ya ɗauko shi. Jikinsa jage-jage da jini, ya fito. Gurin tsit, can Kaftin Habu ya hango shi ya faɗi, ga jini a jikinsa. A guje ya ƙaraso gurin yana kiransa. Idanunsa ya ga suna lumshewa, jiri ne kawai yake ɗibansa. Hannunsa ya riƙe yana goge masa. Da ɗaiɗai sojojin suka dawo, nan suka ga halin da Sadam ɗin ke ciki. Ga shi dai an samu nasarar kama mutumin, amma kuma wanda suke alfahari da shi yana cikin matsanancin hali. Da sauri Kaftin Habu ya bar gurin. Kaftin Sale ya zo ya tsaya kawai a kansa, yana masa wani irin kallo. Ya so a ce haƙansa ya cimma ruwa, ya so a ce buƙatarsa ta biya a kansa, amma babu komai. Wata rana ya tabbatar da cewar buƙatarsa sai ta biya a kansa. Ya ɗauki alwashin sai ya salwantar da ransa, matuƙar suna aiki a guri guda. Mota Kaftin Habu ya shigo da ita da sauri. Kaftin Sale ya sunkuya domin taimaka masa, sai ya ɗaga masa hannu. Goshinsa duk ya tsatstsafo da gumi. Hannunsa a kafaɗarsa ya riƙe gurin harbin. Jini kam duk ya jiƙa masa jiki. Kaftin Sale ya matsa gefe guda yana kallo. Kaftin Habu ya rirriƙe shi ya kai shi mota. Sannan suka tasa ƙeyar ɗan Boko Haram ɗin, wanda suka rufe masa fuska da wani baƙin abu. Suka ɗaure duk hannayensa da ankwa. Gurin ya cika ya yi damƙam da mutane. 'Yan jarida har sun hallara a gurin. Mutane sai ɗauka suke a wayoyinsu. Da ƙyar motar ta fita daga gurin. Cikin barrack ɗin akwai asibiti da ke kula da sojoji da iyalansu. Kai tsaye can aka nufa da Sadam, wanda tsabar dauriya ta sa idanunsa ya kaɗa ya yi jawur, jijiyar kansa duk ta tashi. Kana kallonsa a lokacin za ka fahimci yana jin jiki sosai. Lokaci guda likitoci suka rufu a kansa, har sai da suka samu nasarar cire bullet ɗin. Suka yi aikin gurin yadda ya kamata. Kanan suka yi masa allurar bacci domin ya samu ya huta. Rundunar sojoji ta Najeriya ta yi matuƙar jin daɗi da faruwar wannan al'amari. Tabbas sun daɗe suna so su kama ko da ɗaya ne daga cikin waɗannan mutanen domin su kafa hujjoji, kanan kuma su tsaurara bincike a kansa domin ya sanar musu inda sauran 'yan uwansa suke. Saboda haka, hatta da mataimakin shugaban ƙasa sai da ya zo ya duba Sadam, kuma ya jinjina masa a bisa namijin ƙoƙarin da ya yi. Sannan ya sanar da shi saƙon mai girma President ya ce yana gaishe shi da kyau, kuma yana jinjina masa, haƙiƙa ya cika gwarzon maza. Wannan al'amari ya yi masifar ɓata wa 'yan adawa rai, musamman Kaftin Sale, wanda shi ne mutumin da ya rufe kwatar da slab ɗin, duk don kar ya samu hanyar fitowa. Sadam na da maƙiya a gurin aiki sosai da sosai, don wasu ma ba su zo duba shi ba sai ƙananan maganganu ke tashi. A can ɓangaren gida kuma, tun misalin ƙarfe 8 na dare suke kiran wayar shi, sai dai Kaftin Habu ya ɗauka ya ce baya kusa. Hajiya Fatsima da ta gaji sai ta ce ya faɗa mata gaskiya idan wani abu ne ya faru Kaftin Habu ya ɓoye mata. Tun sannan suka sha jinin jikinsu. Sayyada kuka ta hau yi. Hajiya Fatsima ke rarrashinta da ta kwantar da hankalinta. Babu abin da ya faru. Alhaji Auwal na kasuwa labari ya riske shi.
Cewar sojoji sun yi nasarar kama ɗan Boko Haram cikin kasuwar bacci, amma kuma ɗaya daga cikinsu ya jigata, domin ɗan Boko Haram ɗin ya yi nasarar harbinsa a kafaɗa. Bai tsaya wasa ba ya nemi lambar ɗansa, to shi ma dai Kaftin Habu ne ya ɗauka. Nan yake tambayar shi ya ake ciki. Kaftin Habu ya ce babu wata matsala insha Allah. Ya nemi da ya bashi Sadam ɗin, sai ya hau kame-kame. Kashe wayar kawai ya yi, ya nufi gida. Yana isa ya tarar da su cikin tashin hankali da damuwa, domin suna zaune suna kallon labarai tashar BBC News suka nuna Sadam ɗin a kwance, ƙirjinsa ɗaure da bandeji, yana jawabi da yadda abin ya faru. Duk suka tashi hankalinsu, Sayyada sai kuka take yi sai an kai ta gurinsa. Suleiman ne ke rarrashinta. Idan ka gan shi sai ka ɗauka ya damu da al'amarin, amma a cikin ransa daɗi yake ji sosai. Ya so Sadam ɗin ya sheƙa barzahu, sai ya samu damar auren matar shi wato Sayyada. Hajiya Fatsima ta sako hijab suka nufi barikin sojojin domin duba halin da ɗansu yake ciki. Ganinsa zaune yana shan yogurt sai hankalinsa ya kwanta. Kaftin Habu ya gaisa da su. Hajiya Fatsima ta ce, "Ka kyauta, wato shi ne ka ƙi yi min bayanin abin da ya faru sai a TV na gani?" Ya ce, "Mama, ai abin alkhairi ake faɗa, shi ya sa ban sanar da ku komai ba. Na san da na faɗa miki a lokacin za ku ce za ku zo ku gansa. To a wannan lokacin zai ɗaga muku hankali idan kuka gansa da. Shi ya sa muka bari sai da aka gama komai tukunna." Alhaji Auwal ya ce, "Alhamdulillah, ai da sauƙi ma al'amarin. Allah ya kare ku, ya kare, ya kuma karewa, ya ba ku kuma nasara a duk inda za ku shiga." Kaftin Habu ya amsa da amin. Kanan ya fita ya bar su domin su gana. Sayyada gefensa ta zauna tana ta kallon ƙirjinsa, inda aka harbe shi. Tsigar jikinta sai tashi take yi. Hawaye kuwa wannan na bin wannan. Suleiman ya gyaɗa kai ba tare da ya ce wa ɗan uwan nasa komai ba ya fice daga ɗakin. Ya tsani ya ga Sayyada na kusantar inda Sadam yake. Motarsa ya shiga ya bar barikin sojojin. A nutse ya gaisa da iyayen nasa, yana musu ƙarin bayani kan yadda al'amarin ya faru. Hajiya Fatsima sai da ta yi kuka ta ce, "Ni kuwa da za ka bi shawarata, to da ka ajiye aikin nan Sadam, akwai haɗari a cikinsa." A take ya ɓata fuska ya ce, "Mama, ba na son kina irin wannan maganar wallahi. Tun da na fara wannan aiki ba na fata in ajiye, kuma wallahi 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 ban yi don kuɗi ko wata ɗaukaka ko muƙami. Ina yi ne kawai saboda ƙasata Nijeriya. Sannan ina yi ne domin taimakon al'umma. Addu'a kawai nake buƙata a gurinku." Ta ce, "Shi kenan Sadam, Ubangiji Allah ya shige maka gaba. Allah ya kare ku a duk inda kuke, ya tsare gabanku da bayanku." Suka amsa da amin dukkaninsu. To ko da suka tashi tafiya, Sayyada ta ƙi bin su. Aka yi aka yi ta ƙi, sai ma ta haye kan gadon ta ɓuya a bayansa. Alhaji Auwal ya ce a ƙyale ta ta zauna. Sadam bai so haka ba, saboda abokanan aikinsa na shigowa duba shi. To don ba yanda zai yi ya sa ya haƙura. Suka tafi suka bar ta. To a cikin mota iyayen maganar suke, inda Hajiya Fatsima take cewa, "Ni kuwa rashin jituwar Sadam da Suleiman na bani tsoro Alhaji. Yara kamar ba 'yan uwa ba, ka duba ka gani. Suleiman ne ya dace ya zauna ya yi jinyar ɗan uwansa. Amma ka lura ko minti 5 bai yi ba ya fita, kuma bai ce masa sannu ba. Wannan al'amari ya ɓata min rai. Kuma babu babban mai laifi sai Suleiman ɗin, tunda dai shi ne babba." Alhaji Auwal yana driving ya ce, "Kin san Suleiman akwai sabga. Maybe kiransa aka yi a waya shi ya sa kika ga ya fita bai zauna ba. Amma na tabbatar zai koma ya duba shi. Ba na so ki sanya wani abu a cikin ranki.
Ta ce, wallahi al'amarin ke bani mamaki, shi yasa nake magana. To masu sauraro.